A masu kallon mu, har yanzu muna nan a shirin mu na Kasuwa Akai Miki Dole, inda muke tare da mashahurin wani malami wanda ya kware ya goge ɓangaren hijama. A akar makallahu, za mu so mu ji sunanka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Abdallah Mahmud Adam da ke nan garin Potiskum, jihar Yoban, Najeriya.
Ga mu a wannan cibiyar ba da taimako taka, shin kamar da me da me kake gudanarwa a wannan masana'anta taka?
To, wannan cibiya dai sunanta Ashifa for Coffin and Islamic Ruqya, wato cibiya ce ta waraka da izinin Allah da ke aikin kofin, wato hijama kenan, da kuma ruƙuya irin ta Musulunci.
To, a ina wannan ma'aikata taka take?
Wannan cibiya tana nan a tsohuwar kasuwa cikin garin Potiskum, daura da titin a tsohon prison, wato Old Prison Road.
To, idan mutum ya yana kallon mu da sauraron mu, shin akwai lambar waya da zaka ba da saboda neman ƙarin bayani?
Nambar wayar mu da ake samu mu koyaushe ita ce 07039766132, wato 070 39 76 61 32.
To, a kan magana, kamar wani ɓangare ka fi gogewa, ka fi taimaka al'umma?
To, ɓangarorin da muka ƙware ko muka goge muke ba da taimako dangane da su suna da dama. Ita dai hijama, kamar yadda aka ji, aikinmu ne, sana'armu ne, mun ƙware mun goge a kanta. Sannan haka ita ma ruƙuya irin wadda Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar, ita ma mun ƙware kuma mun goge a kanta, kuma dukkaninsu muna gudanar da su, ana dacewa, ana yin nasara da izinin Allah.
To, yaya batun ɗan abun sadaka akan makallahu, akwai ɗan sauƙi ne ko kuwa yaya batun abun yake?
To, wannan cibiya ta Ashifa, a manufar ko makasudin kafa ta dama abubuwa ne guda biyu. Abu na farko shine matsowa mutane da nesa kusa, a sauƙaƙa musu su samu abin da suke buƙata, ba sai sun wahala sun je nesa ba. Na biyu, samar da magunguna masu inganci wadda shari'a ta yarda da su, domin a raba mutane da masu magunguna waɗanda suke na kauce hanya wadda shari'a bata yarda da su ba.